Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Shiru na ji alamun ta koma baccinta, na shiga kicin na ci gaba da haɗa abinci na. Tana tashi ta ce min zoɓo, abinci kaɗan ta ci ta sha zoɓo, sai dare na samu ta koma gida. Shi ma ɗin da ƙyar har da kukanta wai bana ƙaunarta. Daga nan na ɗauki ɗawainiya da Sultana, kullum sai ta sha zoɓon nan, kafin ya ƙare na haɗa wani, domin idan ta ce na bata na ce a'a sai na ta shan mita. Daga ni har mijin nata babu wanda ta bari, ana ɗan taɓo ta kaɗan sai masifa. In dai ta tambayi abu ba a bata ba, to ta dinga kiran ba a son ta kenan har sai ta yi kuka kuma ta yi bacci. Aka har hutuna ya kare na koma makaranta, cikin Sultana a lokacin watansa 6, babu abin da ya ragu sai ma karuwa. Kowa Allah Allah yake yi ta haihu a huta. Yau Lahadi muna zaune ana mitin a falon Hajiya. Yau taron ya fi na kullum domin 'ya'yan Hajiya mata suna nan. Hira ka fara akan Sultana da cikinta, suna ta lissafin haihuwa. Ni dai ina rakaba a gefe, ba na so masu sanya ni a cikin hirarsu domin ba ta karewa da daɗi. Ke kuma Bilkisu, ko alamun cikin babu ko kina hutu ne? Tunda na ji murya Anti Maimu gabana ya faɗi. Buɗe baki na yi domin na bata amsa, Sultana ta ce, to kuwa a wani dalili ba za ta huta ba, shekarar ƙarshe take, idan ta gama ba sai ta haihu ba ta huta? Ni na bata shawara akan kar ta haihu sai ta ƙare karatunta. Ko ni da na san cikin zamani zan yi, Allah fulanin zan yi na shekara guda tukunna kafin na haihu. Ji na tamkar Sultana ta sakar min bama tsakiyar kaina domin wani irin kallo su Hajiya suka watso min, shi ma Sale kallo na yake yi kallon tuhuma. Ɗakin yayi shiru kamar an ce na yi kisan kai. Hajiya ce ta dawo da hankalinta kaina ta ce, wani irin Yahudanci ne nake ji a nan? Kai Sale, kai ne ka bata damar yin wannan haramtaccen abun? Kallo na Sale yayi cike da rashin jin daɗi ya girgiza kai ya ce, Hajiya, ban san da wannan maganar ba ma ni sai yanzu. Bilkisu, me hakan yake nufi kenan? Kin je kin tsai da haihuwa ba tare da izinin mijinki ba akan karatunki na banza da wofi? Mu muna nema ido rufe Allah bai bamu ba, amma ke kafin ki san matsayinki zaki dakatar, baki da hankali ne? Jumana ta faɗa cikin faɗa. Ban yi fulanin ba wallahi, na san mun yi maganar da Sultana, amma me zaki ce mana? Sultana ƙarya take yi kenan ko me? Sultana za ta zauna ta tsara zance ne ta faɗa? Me hakan yake nufi? Wato karatunki ya fi zuri'arki ko? Baki duba mijinki ba da yake burin samun zuri'a, baki duba iyayenki da ke jiran jikoki ba. Akan bokon banza da wofi da zaki barta a duniya, zaki je ki lalata mahaifarki ko? Ko ne kuke wayar da kan mata akan kar su yi planning kafin su haihu? Sai ga shi ke da kike cikin field ɗin kin aikata hakan. Ai dama sai da muka faɗa wa Sale ya san irin matar da zai auro, ai ga irin ta nan. Anti Mai Muce ta faɗa ba tare da ta bari an tar numfashinta ba. Gaba ɗaya jikina yayi sanyi, murya ta tuni ta fara rawa. A hankali na ce, wallahi yaya Maimu ban yi planning ba, na rantse muku da Allah babu abin da na yi. Gashi nan ku tambaye shi idan na yi wani abu ai da saninsa. To waye sani ko tun kafin a kawo ki kika yi shi, shi Sale zai bi diddigin ki ne? Wallahi ba na son rantsa-rantsa a wajen nan. Ki je koma menene kika yi, ki cire shi ko ki daina, ba za ki kawo mana Yahudanci a gidan nan ba. Duka ‘ya'yana babu jahilai, kowace da karatunta kuma ga sunan suna haihuwarsu. Shekara guda nan gaba ina son na ga jikana. Hajiya, ina ga an samu rashin fahimta ne fa. Ni fa cewa na yi na ce ta yi, ba wai na ce ta yi ba, kuma tunda ta ce ba ta yi ba. Sultana, ba na son sake jin muryarki a wajen nan, kai kuma Sale ka ji kunya wallahi da baka da iko da gidanka. Idan ma da kai kuka haɗa baki, shekara guda ina son ganin jikana daga gare ku, ku tashi ku bar min ɗaki. Ran Sale ya ɓaci sosai, jikina gaba ɗaya rawa yake yi, na rasa inda zan sa kaina. Muna fita, Sultana ta biyo ni a baya. Cike da damuwa ta riƙe hannuna ta ce, wallahi Bilki ban yi hakan da wata manufa ba, ban san za su ɗauki abin da zafi ba, amma zan fahimtar da su, ki yi haƙuri don Allah. Murmushi na yi da ƙyar na ce, babu komai Sultana, ban ga laifinki ba ni ma.
Gaba na yi na barta, ganin Sale har ya shige gida, ina shiga na same shi ya tsaya jikin katanga ya haɗe hannayensa kansa a sama. Daga nan na san akwai matsala, kallo na ya ce, "Bilkisu, ina son ki faɗa min gaskiya. Dukan abin da zaki faɗa min zan fahimce ki, amma kar ki yi min ƙarya. Menene ainihin abin da Sultana ta faɗa? Kina yin planning a bayan idona ne, ko kuma maganar kawai kuka yi kina shirin yi ba tare da sani na ba?" Ɗauke kaina na yi daga gare shi na ce, "Idan baka amince da ni ba ne kai ma, to mu tafi asibiti. Iya zama na da kai ya kamata a ce ka san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Ko baka sani ba, a matsayinka na mijina nauyinka ne ka goyi bayana a gaban danginka. Ko ma me za mu yi a bayan idon su mai, amma yanda suke nuna min rashin soyayya, kai ma a gaban su baka nuna ka damu da ni. Ko ni na buɗe baki na ce na yi planning zaka yarda? Kai ka san yadda Allah ya jarabce ni da son 'ya'ya. Da akwai yadda zan yi na ɗauko ciki na saka a jikina, wallahi kowane hali ne da sai na yi, amma Allah ya yi lokacin bai yi ba. Mu je asibiti kawai a duba ni, ka kauda zarginka da na 'yan uwanka, ni ma na samu sukuni." Takunsa na ji ya matso kusa da ni. Kasa juyawa na yi na kalli fuskarsa domin raina ɓace yake sosai. Cikin lallashi ya ce, "Ba wai ban yarda da ke ba ne, kawai maganar ce ta zo min a bazata. In dai za ka dinga ɗaukar maganar 'yan uwanka haka, wata rana za su kashe mana aure. Na san baka so na faɗa, amma 'yan uwanka ba sa so na, haka ma mahaifiyarka. Sau ɗaya ka amince da hakan mana, ka nuna gaskiya na faɗa. Ka goyi da bayana a gabansu, idan kana bari na da wayona a cikinsu wata rana ba zan tsira ba. Ina gama rashin kwanciyar hankali ne ya hana ni samun ciki." Hugging ɗina ya yi ta baya ce, "Sorry dear, ya wuce, don Allah ki yi haƙuri." "Bai wuce ba, shekara ɗaya hajiyarka ta bamu saboda bata aminta da ni ba. Mu je asibiti don Allah, ko ma zo mata da result na cewa babu planning a jikina." Juyo ni yayi a hankali ya kalli idona ya ce, "A'a, babu inda za mu je. Na yarda da ke, ni kaɗai kuma na isa na zama shaida. Wata 6 kawai bai isa a ce mun fara yawon asibiti ba. Na sani lafiyar ki kalau, lokaci ne kawai bai yi ba. Sannan wannan shafaffen cikin naki dama ai ba zai ɗauki baby ba, saboda haka ki dage da cin abinci har bebin mu ya samu space ya zauna." Murmushi na na jin daɗi, hannuna ya riƙe muka shiga ɗaki, take canja hirar. Bayan Sale ya fita masallaci da magariba sai ga Sultana, tun kafin ta shigo falo ta ce, "Don Allah Bilki ki yi haƙuri. Wallahi ban san haka zai ja miki matsala ba, da na kame bakina. Na so na fahimtar da su amma sun kasa fahimta. Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu ba za ki ba su kunya ba. Duk da ƴan uwana ne, ba na son abin da suke miki wallahi." Murmushi na yi na ce, "Babu komai Sultana, na san ba da niyya kika yi ba, kuma wallahi ya wuce a wurina. Daga yanzu zan iya bakina, dukan abin da ya gudana tsakaninmu iya nan zai tsaya, na miki alkawari." Murmushi na yi amma zuciyata ta fara wasuwasi a kan Sultana. A zamana na san labarin soyayyar Sultana da Sale. Sultana cousin ɗin Sale ce, mahaifiyarta da Hajiya uwa ɗaya uba ɗaya, tun daga yayi aka kawo ta wajen Hajiya. Tunda ta zo ta fi yarda da Sale akan kowa, hatta Hajiyar ma haka. Hakan yasa ta taso cikin shakuwa da Sale tamkar yayanta. Lokacin da ta fara girma, Hajiya ta fara tsokanarta da amaryar Sale, tun tana kuka har ta fara sabawa. Aka kuma sai ta fara jin soyayyarsa na shigarta. Ta ɓoye bata faɗa ba, ashe Hajiya ta lura da hakan, shi kuma gogon yana can yana rainona. Ni ma na taso ya furta yana sona. Mahaifiyar Sale da ta Sultana suka yi magana ba tare da saninsa ba akan an bashi Sultana. Ba a tashi sanar masa ba sai da suka fara shirin fidda ranar aure. Da farko ya amince, sai da ya ga ba zai iya haƙura da ni ba sannan ya bijirewa umarninsu. Bai bani labarin diramar da aka yi akan haka ba, ya ce dai ran kowa ya ɓaci, amma da maza suka shiga lamarin dole su Hajiya suka haƙura. Sultana har ciwo ta yi, daga baya Hajiya ta ce za ta haɗa ta da Usman saboda ran mahaifiyarta ya ɓaci. Babu musu kuwa ta amince. Hakan ya sa na fara tunanin da gayya ta yi min abin da ta yi min tunda ta daɗe da soyayyar mijina a ranta. Kuma na san har yanzu akwai barbashin wannan soyayyar, ko da a ce wani sashi ya ragu. Hira muka fara kamar babu abin da ya faru. Kwata-kwata ban ɗauki maganar Hajiya a matsayin treat ba. Idan ban yi cikin a shekara guda ba, ta isa ta cusa min ne? Aka ce idan fitsari banza ne kaza ma ta yi, idan cikin kai kake yi wa kanka ita ma ta yi wa kanta mana. Har Sale ya dawo bata tafi ba, shi ma mijinta shigowa ya yi muka ɗaura hirar da shi, a wurina suka ci abincin dare, ta karɓi zoɓanta ta tafi. Sati 2 tsakani ina tsakar gida ina wanki.
Vest ce a jikina da ɗan ƙaramin wando, kaina babu ɗan kwali, na ji bugun gidana, wanke hannuna na yi na ce, "Sultana ce?" Shiru na ji, na yi murmushi tare da girgiza kai. Ita dai Sultana idan muskilancin nata ya juyo babu dama. Buɗe ƙofar na yi na ƙame a wurin, Hajiya na gani tsaye a ƙofar, tsayawa ta yi ita ma tana ƙare min kallo, na rasa ina zan sa kaina. Ji na yi kamar tsirara nake a gabanta. Ban san ina riƙe da ƙofar ba sai da na ji ta ce, "Juyawa zan yi kenan tunda baki da niyyar buɗe ƙofar?" Matsawa na yi cike da kunya na ce, "Sanda zuwa." Bata amsa min ba ta shige cikin falo. Gashi ba fitowa na yi da zani ba, haka na shige ɗakin na ratsa ta ta bayan kujera na shiga ɗaki na ɗauko zani da hijabi. Durƙusawa na yi har ƙasa na gaida ta, ta amsa min ciki ciki. Yayima yayima na fara ina ajiye mata, sannan na kama wuri na zauna. Bai raya da fita ba, ko na kira miki shi, bata amsa min ba ta ɗauki wayarta ta kira Sale ta ce, "Idan baka yi nisa ba, ka zo ina gidanka." Tana ajiye wayar ta ce, "Tashi ki je ki yi aikinki." Ci gaba na yi da wanki na ina tunanin menene ya kawo matar nan. Yana shigowa ya ce, "Hajiya na ciki?" Na amsa masa da e. Bin bayansa na yi muka zauna a falo dukkanin mu a ƙasa. Ƙarewa falon kallo Hajiya ta yi sanin ta ce, "Fat ɗina ne muka yi magana da Hisham za a fara gyarawa. Tiles ɗin ɗaki na sun tsufa, kafet ɗina ya lalace, sannan ban ɗaki na ya samu matsala, sannan ga haihuwar Sultana ta taho. So, na dawo nan ne kafin a ƙarasa aikin ɓangaren nawa na koma." Hasbunallahu wa ni'mal wakil na fara maimaitawa a raina. Ai kuwa ina cikin gagarumar matsala. Hajiya a gidana, shiru muka yi dukkaninmu. Ina jin idonsa a kaina, ni kuwa ko daga kaina ban yi ba. Numfashi Hajiya ta sauke ta ce, "Awu, ajiye mahaifiyar taka a gida sai ka nemi izinin matarka?" Cikin sauri ya ce, "Ba haka bane Hajiya, sama kike so ki zauna ko kuwa a ƙasa?" Kallo na ta yi ta ce, "Inda matarka ta zaɓar min." Kallon su na yi dukkaninsu na rasa ina zan ce. A ƙa'ida a ƙasa ya dace ta zauna, amma idan nace ta zauna a ƙasa za ta ce na wulaƙanta ta. Haɗiye yawun da ya tsaya min na yi na ce, "Hajiya, ai nan ma gidanki ne, ki zaɓi duk inda kike so ki zauna. Amma ina ganin saman zai fi muna tare da ke." Tashi ta yi ta ce, "Mu je na gani." Gaba ta yi na bi ta a baya, duk kaina ya shiga duhu, ga ɗaki na ga na uwar mijina. Wani irin zama ne za mu yi hakan, yanzu shi kenan ɗan wasan falon ma mun daina yi. Idan na yi wa mijina kwalliya sai na ƙunshe a ɗaki kenan. Makullin jikin ƙofar na murɗa na buɗe ɗakin, fes da shi domin duk bayan kwana 2 sai na share, zanin gado ne kawai babu. Kallon ɗakin take yi sama da ƙasa. A raina na ce, "Hajiya, to ko master bedroom kawai zan kai ki." Cikin girmamawa na buɗe wardrobe ɗina na ciro zanin gado mai kalar ja. Har na fara shimfiɗawa ta ce, "A'a, kar ki samun jan zanin gado." "To Hajiya," na faɗa tare da komawa ɗakin mu na ɗauko sea green bedsheet ɗina wanda na yi niyyar shimfiɗawa mijina. Kujerar madubi na janyo mata na ce, "Hajiya, ki zauna a nan." Zama ta yi ta ce, "Yanzu shi wannan ɗakin da shaiɗanu aka barwa?" Shiru na yi mata. Mutane dai ba a iya musu, da a ce empty aka bar ɗakin da cewa za a yi an kawo na tsiyace. Sai na gama gyara gadon sannan ta fita, kafin ta fita ta ce, "Kuma kar ku rufe min ƙofa kamar kuna zaune da ɓarayi, ba na so na zo ina ta bugu." Ta koma ɓangarenta, abubuwan da suka dace na sanya mata a ban ɗaki da kan madubinta. Sannan na sanya wa ɗakin turare na rufe, daga ni har Sale shiru kawai muka yi, amma kowa da magana ransa. Ga weekend ga Hajiya za ta rage mana jin daɗi, gashi mun kasa sakewa ba mu san a wane yanayi za ta duro ba, tunda ba sanar mana ta yi ba. Abincin rana na yi na ajiye mata, na saka kayana masu mutunci saboda tsaro, les ne riga da zani. Wurin ƙarfe 5 muna zaune muna kallo. Kaina a kafaɗarsa na ji motsin ƙofa, cikin sauri na matsa gefe tare da waiwaye. Ƙaramin tsaki yayi ya ce, "Iska ce fa, Hajiya fa ina ga sai gobe za ta dawo, domin Hisham ya faɗa min sai gobe za a fara aikin." "Oke," na faɗa tare da kwantar da kaina a cinyarsa. Zip ɗin gaban rigata ya riƙe yana wasa da shi ya buɗe ya rufe. Kallonsa na ce, "Kar fa ka lalata min zip." Kama zip ɗin yayi da harshensa ya zuge shi tare da kisan ɗina a wuya. Limshe ido na yi na gyara kwanciyata na haɗa bayana da cikinsa. Hannu na kai domin sosa bayana ya riƙe min hannun ya ce, "Ina ke miki ƙaiƙayi?" Nunawa na yi tare da rubda ciki na ce, "Les ɗin ne ke min ƙaiƙayi." Zuge zip ɗin bayana yayi yana so samun cikin nutsuwa yana min tausa. Sassanyen leɓensa na ji a bayana. Cikin sassanyar murya na ɗago kaina na ce masa, "A'a fa." Ai daga waje muka fara jin bugun ƙofa a fusace, a tsorace na matsa daga jikin Sale ina kicikicin zuge zip ɗin rigata. Wani irin kallo Hajiya ke watso min wanda sayar na ji kamar na nutse a jikin kujerar da nake.
Tunda na kalla Hajiya sau ɗaya ban sake juyawa ba, zamewa na daga kan kujerar kaina a ƙasa. Kici-kici nake na zuge zip ɗin, amma dan sharri ya ƙi zuguwa. Tsabar rashin kunya irin ta namiji, sai na ji hannunsa a bayana zai rufe zip ɗin, ban san lokacin da na watsa masa wani kallo ba. Jingina na ya jikin kujera, Hajiya ta zauna ta kalli Sale ta ce, "Je ka ɗauko min kayana." Fita yayi yana waiwaye na, ina nan inda nake ina jiran mai Hajiya za ta ce, amma ga mamaki na sai ta yi shiru ta bawa iska ajiya ta. Sumi sumi na tashi na koma ɗaki na, na gyara rigar jikina, na ɗauro ɗan kwali na na sako. Abincin na ɗauko wa Hajiya ta yi kaman bata gan shi ba. TV na kunna na zauna a gefe ina ta sake-sake har Sale ya dawo. Jan akwatin da ya ɗauko yayi ya nufi hanyar bene. Kiransa Hajiya ta yi ta ce, "Ajiye min a ɗakunan da ke nan ƙasa." Tsayawa ya yana kallo na har sai da ta ce, "A hakan zan zauna a ɗaki da ke kusa da ku?" Ta faɗa tana nuna mu. Sosa ƙeya ya yi ya dawo da akwatinan ya kai shi bedroom ɗin da ke ƙasa. Tashi na yi na gyara ɗakin, na ɗauko abubuwan da na sanya mata a sama na dawo da su ƙasa. Tunani na fara yi, babu gado a ƙasan, yaya za ta yi? Ba tare da na zauna ba na hau shirin abincin dare. Daga ni har Sale ba mu damu da cin abincin dare ba, amma ni na isa na bar gyatuma da yunwa. Ƙarfe 7:30 na dare na gama komai. Na zuba mata tuwon, sannan na fita na kai wa Sultana don na san tana son tuwo. Kamar yadda ta saba, ko girkin rana ba ta yi, tuwon ta fara ci ta ce, "Dan Usmani ya ce min za a yi wa Hajiya gyara, tana gidanki ko?" Na faɗa domin bana son magana irin wannan da Sultana. Haka kawai na ji bana jin sakewa da ita duk da tana bani goyon bayanta. Zan je na ɗaɗɗago ta ne ta dawo nan, banda abin Hajiya ita da ta ƙayyade muku lokacin yin ciki kuma ta zo ta saka ku a gaba. Ina laifin ta zo nan tunda na yi nauyi kuma dukkan mu 'ya'yanta ne, za ta fi sakewa. Balle ma ni babu ruwana, abin da na so shi zan yi a gaban Hajiya, amma ke kan ba za ki iya ba. Dariya kawai na ji ta taso min da na tuna abin da ya faru ɗazu. Gyaran murya na yi na waske, ashe ta lura. Menene ya faru? Me kika gani? Kin fi ni sani. Allah akwai abin da ya faru. Hajiya ta ga wani abu ko? Faɗa mata abin da ya faru na yi, ta dinga dariya har da tuntsirewa ta ce, "Allah sarki Hajjaju, kar ki taso mata da tsohon gorancinta, zan zo na ɗauke miki ita ko kya sake." Cikin sauri na ce, "A'a, don Allah ki bar ta, tunda ta riga ta zo kar ma ki fara, ki bar ni kawai mu rabu lafiya, kar ki ja min magana." Ta ce, "To na ji, amma dai na san zaman ki da Hajiya ba zai yi daɗi ba, maybe kuma mu samu maslaha ba." Ta ce, "Baki san wace ce Hajiya ba." Ta faɗa tana girgiza kai. "Ki gode wa Allah ma baki haɗu da mamata ba." Murmushi kawai na yi mata. Na tashi na yi mata sallama na koma gidana. Ban samu Hajiya a falo ba, saboda haka na shiga kicin na fara wanke-wanke. Bayan na gama muka zauna a falo muna kallo, yana kujerarsa daban ina kujera daban, amma duk da haka ji muke yi kamar amanna muke da juna. Duk da Hajiya bata leko daga ɗakinta ba, amma mun kasa sakewa. Ƙarfe 9:30 daidai na tashi na leƙa na yi wa Hajiya sai da safe. Tana zaune a kan darduma tana jan carbi, hannu kawai ta ɗaga min na fice na nufi sama. Kafin Sale ya hawo na cire kayana na sanya na bacci, tunda na lura mijina na son ganin kafafuna a waje, to duk kayan da zan saka ina tabbatar da bayyanar kafafuna. Riga na sanya amles mai santsi, tsayin rigar ya wuce gwiwata, sai dai tsagar da ke tsakiyar kafar hagu har kusan ƙuguna. Kaina babu kitso, na saka riban na yi fakin gashina a can ƙeyata. Na shafe shi da mai da turare sai sheƙi yake yi yana ƙamshi. Ina shafa turaren jiki Sale ya shigo, durƙusawa yayi a gabana ya ce, "Wow." Na ce, "A cikin scale 1 zuwa 10 a wanne zaka sa ni?" Na faɗa ina dafa kafaɗarsa tare da sunkuyawa saitin fuskarsa. Ya ce, "Zan sa ki a na huɗu don wannan ba Indiyar fata haɗu." Haɗe raina na yi cikin wasa na ce, "To ai ga ka ga TV, sai ka je 'yar Indiyar ta baka soyayya." Tashi na yi ina rangwada na koma ɗaya gefen gadon na ɗaura ƙafa ta ɗaya kan ɗaya. Har ga Allah ina kishi da wannan mutanen talabijin ɗin, ina gama hana shi kallon zan yi. Har wani nutsuwa yake ta daban idan yana kallon Indiya, yana ganin matan nasu ne tsirara sai ka ce da hijabi nake yawo. Zama ya yi sanya hannunsa saman ciki na ya ce, "Haba mai bu. Kin sani babu macen da za ta burge ni a rayuwar nan, da wasa nake miki, dan Allah ki yi haƙuri." Kallonsa na yi ta gefe tare da yi masa murmushin gefen baki, hannu na sanya yana shafa fuskarsa. Idona yana cikin nasa, abubuwa ne ke yawo a cikin idanuwanmu wanda mu biyun ne kaɗai muke fahimta. Cikin sauri ya kwantar da ni a gadon, gaba ɗaya ya mai da hankalinsa ga fuskata. Tashi yayi ya kashe fitilar ɗakin ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi. Cije bakina na yi na ce, "Ko sai na ɗauko maka torchlight ne?" Dariya yayi sosai tare da ɗan cizo na. Wani sauti na sake wanda na san zai rikita shi.
Cikin kunne na ya ce, "Idan kika bani torchlight, Hajiya za ta jiyo ihunki, don haka ki bar ni kawai na yi lalube na." Gyaɗa kaina kawai na yi, a firgice na farka jin ƙarar wayata, janyo wayar na yi na ga Bestie. Salati na yi tare da kai wayar kunne na, cikin damuwa ta ce, "Bestie, kina ina ne? Ba dai makara kika yi ba, domin nan da minti 20 zuwa 30 malamar nan za ta iso." Na ce mata, "Wallahi bestie, ke kika tashe ni, amma gani nan zuwa." Da gudu na tashi, na rasa ina zan fara dosa. Duba agogo na yi, naga ƙarfe 8:30 har da minti 2, babu girki, babu wanka, babu komai. Da sauri na sauka, na je na ɗora ruwan ti. Fitowa na yi da niyyar na sanarwa Sale ya ɗumama tuwo ya ci, zan fita yanzu nan. Sai kawai muka yi kicibis da Hajiya, gaba ɗaya na manta da Hajiya a gidan. Durkusawa na yi na kasa furta komai saboda yanayin kayan jikina. Bayan na yi wanka, ban mai da rigar da na cire ba, wata yaloluwar bes na sanya iya cinyata, gaba ɗayanta shara-shara ce. Kaina kuwa kamar na mahaukaciya. A fusace Hajiya ta kalle ni ta ce, "Wani irin wulakanci ne wannan, saboda kin yi har sau biyu ban yi miki magana ba, wato sai kin nuna min ke 'yar zamani ce, baki taso gidan tarbiyya ba, kina so ki nuna min sai dai na fita na bar miki gidan ko? Da gayya kike yin abubuwan da ko uwarki ce a gidan nan ba za ki yi su ba. Me hakan to, ina matsayin uwar mijinki amma ki fito min fareti tsirara? Na yi magana a ce na takura miki, na hana ki sakewa a gidan mijinki, to kin kyauta, kin nuna min baki gaji tarbiyya ba, baki ɗauki uwar mijinki a mutum ba, ballanta na uwa, saboda haka zan fice na bar muku gidan naku. Na lura da take-takenki, ban san kuma nan gaba me za ki aikata min ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta kayin biɗa,
kai ta kai